الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau Alhamis, rana ta ƙarshe a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka, a siyasatu shar'iyyatu fi islahin ra'i war ra'iyya, siyasa a shari'ar musulunci wanda take inganta shugabancin shugaba ta kuma inganta rayuwar waɗanda ake shugabanta, wanda shehin musulunci Ibnu Taimiyya, Allah Ubangiji masa rahama, ya wallafa mana, shi kuma shehin musulunci Muhammad ibn Saleh al-Uthaymin, Allah masa rahama, ya mana sharhi. Muna 16 yau daidai ga watan Shawwal na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 25 ga watan huɗu na shekarar miladiya 2024. Idan 'yan uwa ba su manta ba, muna magana akan mutum biyu ne. Mutum na farko, wanda yake ɗan ta'adda mai kashe jama'a ko mai halaka dukiyansu. Irin waɗannan mutanen, Allah ya tsine albarka ga duk wanda yake ba su mafaka su zauna ko su ɓuya. Wannan shine na farko. Na biyu, dole hukuma ta nemo irin waɗannan mutanen da suke halakar da rayuka su hukunta su, da kuma dukiyan da suke ƙwace wa mutane ta nemo su ta kawo, a mai da waɗannan haƙoƙi ga waɗanda aka ƙwacewa. Na biyu shine mutumin da ya san inda suke ɓuyan. Gwamnati ta neme su, ta neme su, ko ta nemi wannan dukiyan ba ta same ta ba, ba ta ganta ba. To amma akwai wani da shi ya san inda suke mafakansu ko gidan da suke, ko ya san dukiyan da ake ta ƙwace mutane inda aka tara ta aka ɓoye. To shi ma wannan mutumin, duk da cewa ba shi ba ne ya yi kisan, ba shi ba ne ya sace dukiyar, ana iya hukunta shi idan ya ƙi nuna inda suke maɓuyansu ko gidan da suke, ko ya ƙi nuna inda wannan dukiyar take. To ana iya hukunta shi sai ya nuna. Wannan shine abin da muka karanta jiya. Sai muka karanta cewa wanda bai sha ba, bai ci ba, bai gani ba, don yana da dangantaka da mai laifi, ba za a kama shi a hukunta shi ba, saboda wanda ya laifi ɗan uwan shi ne na jini. Kawai don wancan ba a gan shi ba a kama wannan a ta hukunta shi a tsare shi, wannan ya saba shari'a kuma shari'a ta hana. Amma mutumin da ya ɗauki lamuni na cewa lallai dukiyan wani ɗin nan ko wani ɗin nan shi ya ɗauki lamunin shi, to ana iya kama shi tunda shi ya karɓi lamuni ko yake jagorancin wannan ko dukiyar wancan mai laifin take hannun shi. To in ana iya kama shi a nan ya a ƙwace dukiyan wancan da yake hannun shi. Wannan mun yi bayanin shi. To yau muka ce duk mutumin da ya san inda dukiya da ake sace wa mutane, ya san inda ake ɓoye ta, ya ƙi nuna ta, to wa hadha darbu min at-ta'ziri uqubatun liman alima. Irin wannan nau'i na a'a, wa hadha wa huwa yushbihu ko man indahu malu zalimi al-mumatil min ainin aw dainin.
Mutumin da ya san inda dukiya take da ake sacewa ake ɓoyewa, ko ya san inda mai laifi yake da mafakansa, ya ƙi ya nuna, to za a hukunta shi. Hukunci wannan mutumin ɗaya ne, yana kama da mutumin da dukiyan azzalimin ke hannunsa, almumatil, wanda bai son ya biya mutane, min ainin, wato na kadarori, au dainin, ko bashi na kuɗi. Wa qad imtana'a min taslimihi li hakimin adilin yuwaffi bihi daina, ya ƙi ya ba da dukiyar ga alƙali mai adalci domin ya biya jama'a haƙƙinsa. Mutum ne misali, kai ne mai kula mai da property, gidajen shi da yake sayar ko land, yana da filaye a hannunka suke, kadarorin shi a hannunka suke, kai ne mai kula masa da su. To wancan mutumin da kake kula mai da shi yana cin haƙƙoƙin mutane baya biya, ya ci bashin jama'a baya biya, ya zalunci wani ya mai ƙwace baya biya. To wajibi ne kai da ƙadarorinsa suke hannunka a kama ka, domin ka bayyana kadarorin nan nashi, ka miƙa su ga alƙali mai adalci ya sai da su ya biya mutane haƙoƙinsa. Karka ce ba a maka adalci ba, mene ba kai ba ne kai kuma a kama ka, a'a, saboda haƙƙinsa, dukiyarsa a hannunka suke, shi kuma yaƙi ya biya, yaƙi ya bayyana kanshi, kai za a kama. Aw yu'addi minhu nafaqata alwajibata alaihi, ko kuma ana iya kama ka kai mai kula da kadarorin wani mutumin da ya ƙi ya ciyar da iyalansa da ‘ya'yansa, ya gudu, ya ƙi, ya yi abandoning ɗin iyalansa da ‘ya'yansa, ba ci, ba sha, ba sutura, ba kuɗin makaranta ma yara, ya gudu, ya ɓuya, ya ƙi, ya yi watsi da su. Sannan kadarorinsa da dukiyansa duk suna hannunka kai, to za a kama ka ka fidda su dukiyar. Gwamnati ta riƙe dukiyar, ta riƙa ciyar da iyalanka da ‘ya'yanka, tana musu duk abin da ake yi wa ‘ya'ya da iyali bil adili, da adalci. Wani gu ne gwamnati za ta ajiye kuɗin ko ta buɗe wani ma'ajiyin kuɗi, ma'ajiyar kuɗi shine account a wani banki, ta riƙa fitarwa daidai yadda zai ishe ka, isa iyalinka, haka za a riƙa yi. Ko kuma ka hana haƙƙin Allah na zakka, wane baya fidda zakka, ina yake, ba a ganin shi, ina yake a ɓoye, amma an san duk dukiyan shi suna hannunka kai Mr. B, kai ne mai kulawa da wannan dukiyarsa. To za a kira ka, ka nuna haƙoƙinsa, kadarorinsa duka, a yi lissafi, a fidda haƙƙin Allah na zakkan wannan shekaran, a bama waɗanda Allah ya ce a bawa da suka cancanta a bawa. Shine annafaqatul wajiba alaihi li ahlihi ko aqaribihi, ko ‘yan uwansa na jini. Shi mai dukiya ne, ga iyayensa ya ƙyale su ma malam, ga ‘yan uwansa na jini, ƙannai da yayu duka ya ba su, baya taimakansu. Aw mamalikihi, ko yana da waɗansu bayi da ya mallaka baya ciyar da su. Wannan shine. Haka nan da mutum yana kiwo baha'im, dabbobi, yana kiwon tumaki da awaki, ga sunan ya musu abin nan, ya yi fencing ɗinsu, yawa ya killace su, yana kiwonsu, shanu ne da ake bawa harawa, sai ya ba su ba harawar, ba magani, ba ruwa. To ɗayan biyu ne: idan yana da dukiya a wani gu, ana kamawa a riƙa ciyar da dabbobin. Idan bai da shi kuma, gwamnati tana sai da dabbobin, don ba za a bar dabbobi su mutu da yunwa ba, sai a sai da su gaba ɗaya, ajiye masa kuɗin, ya riƙe kuɗin tsaba, ya fi ya bar dabba tana wahala, tana galabaita da yunwa. Mun san hukuncin wata mace ko da ta yi sakaci wajen ciyar da kyanwa, ta kulle ta, Har kyanwan ta mutu da yunwa, wuta ta je, kyanwa guda ɗaya, mage. To ballantana mai kiwon dabbobi da yawa. Wato wannan gwamnati ta sayar, haka ake yi. To mutum ko bishiyoyi ya dasa masu ‘ya'ya, sun fi tsiro suna ba da ‘ya'yan na, haƙƙi ne ka riƙa shayar da su ruwa gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki yana ce, Annabi sassana ce, inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in. Duk wani abin da Allah ya mallaka a hannunka, to wajibi ne ka kyautata masa. Kuma ya ce wa a'atu kulla dhi haqqin haqqahu. Duk wani abu da ya cancanta ka bashi haƙƙi da yake hannunka, wajibi ne ka bashi haƙƙi. Ko nafila kake da daddare kana neman lada, amma idon ka fa yana rufewa, kana layi yana rufewa, ka tsinke sallan, ka haƙura da ita, ka ba wa idon nan haƙƙinsa na bacci. Wannan shi ya fi maka alheri. A'atu kulla dhi haqqin haqqahu. Hatta yunwa in kana ji ma, an ce ka bar sallah ko ta da an tada ita a masallaci, matukan yunwan nan ya kai ka, ya kai makura a tare da kai. Allah, Annabi sassale, fabda'u bil asha'i, ku fara cin abinci ɗin kafin ku je sallah, domin a je sallan a natse. Haka nan in mutum yana cikin sallah, fitsari ya matse shi, ya matse shi, bai iya ruku'i sosai saboda maran shi ta cika, ko bayan gida ne cikin shi ya kullo yana turowa zai fita, shi kuma yana ɗame cikinsa, ana kululu ya koma shi, ya danno ya mai da shi, ana ta battling ja'un ja. To aka ce mutum wannan sallan ma kusa babu ita, ka yanke ta, ka je ka shiga bayan gida, ka yi fitsarinka, ka yi bayan gidanka neat, domin ka samu natsuwa wanda take tana cikin rukunan sallah, at-tuma'aninatu. Duk irin wannan ana so komai a bashi haƙƙinsa a musulunci. Ina fata an ga wannan wajibi ne, wannan wajibi ne. Wa kathiran ma yajibu ala rajuli haqqun bi sababi ghairihi. So da yawa za ka ga wato wani haƙƙi yana wajaba a wuyan mutum saboda waninsa, saboda waninsa. Kaga ai zakka haƙƙin wani ne da Allah ya ce a bawa a wuyanka, haƙƙin wani ne da Allah ya ce a fitar a bashi, shi ke wuyanka. Kama tajibu alaihi nafaqatu bi sababi hajati qaribihi. Haka nan wajibi ne mutum ya ciyar saboda buƙatan wani ɗan uwan shi na jini, domin Allah ya ce wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibna sabili wala tubadhir tabdhiran innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatini wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Allah ce ka ba wa ‘yan uwanka na jini haƙƙinsu. Kana da ƙani, kana da wa, kana da ya, kana da ƙanwa, eh? Ga su nan ka ba su. Kana da ‘ya, ba su. Kana da ƙanwar mahaifiyarka, yar mahaifiyarka, eh? Wan mahaifiyarka, ƙanin mahaifiyarka, ta ɓangaren uba ma duk kana da su. To ka ba su haƙƙinsu, in ji Allah. Wal miskina, da mabuƙaci. Amma wala tubazzir tabzira, ka daina almubazzaranci mai yawa, domin almubazzaranci, masu almubazzaranci, kanu ikhwana shayatini, yan uwan shaidanu ne. Wa kana shaitanu li rabbihi kafuran, shi kuma shaidan kafiri ne ga ubangijinsa, mai butulci ne, mai tawaye ne ga ubangijinsa. Me almubazzaranci? Almubazzaranci shine ka sanya kuɗi a inda kwata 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 Allah bai yadda da shi ba, baya so. Shine almubazzaranci. Ina fata an gane ko? Kana da kuɗi a ga suna shiga gidan giya, me ya kai su can? Kana da kuɗi a ga suna shiga gidan karuwai, suna faɗawa hannun karuwai, me dalili? Kana da kuɗi a ga lallai da su aka zubar da jinin wane, da su aka hallaka wane, da su aka ci mutuncin wane. Duk irin waɗannan bai dace ba.
Ko ka sayi abin da bai da amfani, la yusminu, baya sa ƙiba abun, wala yughni min ju'in, baya amfanarwa daga yunwa, ya kare mutum daga yunwa, kaman taba da wiwi. Gaya mun, shan taba wani ƙiba take sawa? Sannan wani yunwa take karewa? Kai bugu da ƙari ma ciwo take sawa. To duk irin waɗannan abubuwa ana kiransu almubazzaranci. Ko mutum in zai yi abinci a gida ya sayi abin da yake ya fi ƙarfin a ci kawai, a dafa shi kawai, a dafa shi kawai. Mutum ya zo ya tsikari ɗan abinci kawai haka, ya yi haka, ya yi haka kawai, a ajiye saura. Can ma haka aka tsikara, can ma haka aka tsikara. Sai kaga an fidda abinci an kai shi bola ko dustbin, yana don Allah a ɗauke ni daga nan, da Allah a ɗauke ni, yana ta roƙo a dumping nashi a bola, a zubar, a ce haba, a gidan suwa ne akwai ƙoshi, an ƙoshi, an ƙoshi. To duk irin wannan bai da amfani, shine almubazzaranci. Mota ɗaya biyu za ta ishe ku komai, ka siyo biyar ka aji, su yi ta ƙura, su yi ta sacewa, su yi ta sacewa. Abubuwa dai ga su nan. Wayan 100,000 za ta ishe ka, ka siyo ta 700,000, miliyan 2, miliyan kaza. Wani icon ɗin ma har ka gama wayan baka san kan wani ɗan icon ma nan da ake operating menene ma a cikin shi, ya ake, baka ma sani ba. Galiban ka san wajen WhatsApp ne da Facebook da kuma yadda za ka aika text a SMS, sai kuma ɓangaren email. Amma za ka ga icon 40, 50 a waya, wani ma kwata-kwata baka sani ba. Naka yana da icon 40, da kaji wata waya ta fito mai icon 43 kawai, shi ma sai ka yi burin ka sayo shi. Ta dalilin wannan icon uku ɗin sai a sai da wayan kuma dubu abin a ƙara 200,000 saboda wannan ɗan icon guda biyu. In ka saya baka san na meye ba ne, me ake da shi baka ma sani ba. Har ka gama wata wayar, wala baka san duk taɓe-taɓen da yake jikinta ba. To sai ka ga an dunkula, an mulmula kuɗi, an tura a nan, kuma kullum zuba ma wayan nan ake yi. Ga mutane suna buƙata, ga yara, ga menene, makaranta, menene duka. Wani haya ya abin nan ɗin shi. Shi yasa sace waya yayi yawa, yayi yawa. Kadara ce, kadara ce a nan. Allah Ubangiji dai ya rufa mana asiri. Mutum ya kiyayi almubazzaranci, domin mai dukiya hisabi biyu ake masa gobe kiyama in an tsai da shi. Nawa ka samu kuɗin, ta ya aka yi kai accumulating ka samu kuɗin, ya aka yi, ta ya aka yi 1,000 ya haifa ma har miliyan, miliyan ya haifa ma miliyon? Sai an bincika. Bayan kuma an bincika, in hanyar tsaftatacciya ne, tatacciya ce, to kuma yadda kai spending ɗin kuɗin shi ma sai an sake bincike. Aka ce mai dukiya ne kai ake mai bincike biyu: yanda ka samo su, source, da kuma yanda ka yi spending nasu, ka kashe su, yanda ka kashe su. Ina fata an gane ko. To Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah sa mu dace. To wannan, to kaga dukiyanka ne, amma sai Allah ya sa haƙƙin wani yana rataye da wannan dukiyan naka. Kai ka nemo dukiyanka, kai ka wahala, kai kai shige da fice, ka samo ka tara, amma sai ga haƙƙin maraya a jiki Allah ya rataya a jikin dukiyanka, ga haƙƙin miskini da faƙiri wanda Allah ya ce a ba su, ga haƙƙin ‘yan uwa yana maƙale a wannan wajen. Domin Allah ya ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku riƙa gutsura musu daga dukiyar Allahn da ya damƙa a hannunku. Dukiyar Allah ce tawa ce na damƙa a hannunka. To, wani sa'i idan kaga kai kaɗai ne mawadaci a gidanku ku wajen 50, to Allah Maɗaukakin Sarki abin da da zai ba ma kowa ɗin sai ya tattaro ya baka kai kaɗai. Sai ya ce to daga wajenka nake so kana gutsura musu, kana ba su, kana ba su, kana ba su, kana ba su. Haka Allah yake. To wani sa'i idan ba a bare ka ce kai baka iya sarrafa dukiyar nan ba yanda nake so, bari a karɓe ta a ba ma wancan.
Ya kaga kawaye gari kai ma ana fama da na haya da na abinci. Haka Allah Maɗaukakin sarki yake. Allah samu kyautata tasarrufi. Sai ya ce, kama tajibu diyatu ala aqilatil qatil, haka nan diya ta wajaba a dukiyan ‘yan uwan wanda ya yi kisa. Yes, a shari'ar Musulunci, idan wani naku ya yi kisa, in za a biya wancan diya, ina jin ta kai miliyan 200 da wani abu a yau diya rai. To ana rarraba ta ne ga dukkan ‘yan uwan wannan mutumin, yayunsa da ƙannansa maza kawai, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da wanda suke uba ɗaya, da cousin brothers wanda suke ‘yan uwan shi, abokanan wasan shi, amma ta ‘ya'yan uba ta ɓangaren maza kawai, banda ta ɓangaren uwa, banda ta ɓangaren uwa. Abinda uwa mace ta je ta haifa a wani gu can, ba ‘ya'yan ba naku ba ne, na waɗansu ne can. Kuma ba a ɗora mata, so maza ne za a tattaro. Uba da ya haifi wannan yaron, ƙannan uban maza, yayyun uban maza da suke uwa ɗaya uba ɗaya, da ƙannan uban maza da yayyun uban maza wanda suke uba ɗaya ta can gefen, da ‘ya'yan su waɗannan ɗin su ma maza kawai, su ne al'aƙila. To su ne za a zo a raba su kashi uku, wanda suka fi samu can sama high, sai a sanya musu su nawa za su bayar cikin miliyan 250 ɗin nan da za a biya diyan da ɗan uwanku wannan ya kashe. Sai a zo kuma wanda su kuma suna tsakiya, B kenan, su kuma nawa za a sa musu. Sai a zo wanda suke can ƙasa, C, nawa za a sa musu, gwargwadon samun mutum, gwargwadon yadda za a sa mai. Sannan kuma shari'a sai ta ba da tazaran shekara 3. Shekara 3 shari'a take ɗiba a haɗa wannan kuɗin a biya ‘yan uwan wanda aka kashe. To kaga dukiyanku ne, amma sai ga wani haƙƙi na diya ya wajaba a cikin dukiyanku ya rataya a jikin wannan. To haka al'amarin yake. Wannan ga wanda ya kisa kenan bisa kuskure. Amma wanda ya kisa da gangan, deliberately, intentionally, voluntarily, mutum ya tashi ba wanda ya tilasta shi ya tirsasa shi. Ana wallahi wane sai na bige shi wallahi. Ana a'a, wallahi a'a, ka fita harkan shi, wallahi sai na bige shi, wallahi sai na kada shi. Ana hana mutum yana fisgewa, ana hana mutum yana fisgewa. Wane, ka san fa abin da zai biyo baya, wallahi ba ruwana. Ka san abin da zai biyo, ba ruwana. Da ya tashi aiwatar da aika-aikan, ya ɗauki abin aika-aikan da ya yi da shi, wanda duk mai hankali in ya ga abun ya san dama ya so kisan ne. Ya ɗau takwabi, ya ɗau mashi, ya ɗau sharɓeɓiyar wuƙa, ya ɗau bindiga, ya je, ko ya turo shi daga bene hawa uku, ko ya same shi yana bacci, ya jiƙa shi da karanzur ko fetur, ya ƙyatta mai ashana. Duk wanda ya wannan bai yi niyan kisa ba? Dama abin da mutum ya yi aiki da shi, shi ake kallo, shi ke determining cewa lallai wane ya yi niyan kisa. Ba mai ɗaukan bindiga ya harba ya ce, "Wallahi, wallahi, ni ɗan haka kawai na yi fa kawai, ɗan haka na ɗan danna kawai, wallahi wai har ya mutu." Ba yanda za a yi mutum ya kauce. To idan mutum shi da gangan ya yi kisan yana sane, to shari'a ta ce a yi withdrawing, duk ‘yan uwan shi su ja baya, kar su taimaka mai da kwabo. Shi zai nemo miliyan ɗari nawa? 240 ko? Da 50 da wani abu, domin abun ya ɗaga sosai. Shi kaɗai zai nemo.
Kuma ba a bashi tazara na shekara 3 nan, ba a bashi. Yawa, saboda shari'a ta ce in kaga mutum yana ta samma abin nan ana kama shi yana fisgewa, to ya san ya ajiye abun kuɗin biyan a ƙasa. Yawa, kamar yadda Bahaushe ya ce, in ka ji makaho yana ce mu yi wasan menene jifa, ya tabbata ya taka dutse. To shi ma wannan da yake ja ana kama shi yana fisgewa, ya je ya kashe shin, to shi ba a ba shi tazara na shekara 3. Nan take za a nema, kuma ba a yadda mutum ɗaya cikin 'yan uwanshi su taimaka masa ba. A in bai bayar ba sai a kashe shi. Shi ne ai dama hukuncin, sai a kashe shi. Amma wancan da abun ya zo masa bisa kuskure, to shine ‘yan uwa za su haɗu, kowa sai an taɓa dukiyan shi a haɗa waɗannan miliyoyin. To shi yasa a shari'ar musulunci in ana aiwatar da wannan, to idan kuna da wani yaron ɗan uwanku da yake rashin ji, yana misali Naija, ‘yan uwan shi akwai su a Katsina, akwai su a Sokoto, akwai su a Maiduguri, akwai ɗansu a Jos, akwai ɗansu mana. In yana rashin ji ɗinan, za ka ga ‘yan uwa da family gaba ɗaya sun taru sun kira meeting, su kira shi su zaunar da shi, saboda sun san in ya taɓo wani abun nan, kowa aljihun shi zai me zai motsi. To ba za a bar mutum ɗaya da fama da yaro ba, ba za a bar mutum ɗaya da fama da yaro ba. A ce yaron wani in ya soya abin nan, a'a, in ana shari'a dole ku haɗu gaba ɗaya ku zaunar da shi. To mun ji fa kana rashin ji, ka shiga daba-daba, kana shan tramol. Ya ga wani baffan shi na Sokoto ya wanke shi da mari, ya ga na Jos ya wani zane shi da wata dorina, ya ga na can ya ji duka ta ko'ina. Duk ‘yan uwa sun haɗu a kan shi. Ko duk inda ya gudu ya ce zai bar gida ya gudu, ya san ba inda za a karɓe shi, to nan zai natsu, zai natsu. Amma idan aljihun kowa ba zai taɓu ba, to za ka ga a bar mutum da 'ya'yan shi kawai ana zura musu ido, ana zura musu ido. Wannan shine hikiman shari'a. To kaga shi ma nan dukiyanku ne, amma haƙƙin wani sai ya rataya a ta dalilin wani naku da ya sabbaba wannan haƙƙin. Wa kathira sai wa hadha darbu min at-ta'ziri, irin wannan ladabtarwa da horarwa, uqubatun, uquba ce ake yi wa mutum, amma liman alima anna indahu malan, liman ulima ko ga wanda aka san lallai yana da dukiya, au nafsan, ko akwai wani mutumin da ya sani da yajibu ihdaruhu, wanda ya wajaba ya je ya kamo shi ya kawo shi ko ya nuna inda yake. Wa huwa la yuhdiruhu, kuma ya ƙi ya kawo shi ɗin. Wannan hukuncin ya cancanta ga mutum. Ka san gun wani criminal yake mai cin dukiyar mutane, ka san inda yake, ka san maɓoyan shi, ka san ka ƙi ka nuna, sai a kama ka a hukunta ka. Ko kuma akwai kadaran shi a hannunka, sai a cire haƙƙi na wancan ɗin, haƙoƙin mutane da ya ta taɓawa. Ko wani rai da ake nema, mutum da ake nema, ka san maɓoyan shi, ka ƙi ka kawo shi. To kai ɗin da ka san inda yake ka ƙi ka bayyana, jikinka zai gaya maka. Kalƙutta'i, kaman ‘yan fashi, wasurraƙi, da ɓarayi, wa humatihim, da masu ba su kariya, masu ba su kariya. Ka ga riƙaƙƙen ɗan fashi amma yana da menene? Yana da kariya na waɗansu jami'an tsaro, ko yana da kariyan waɗansu alƙalai, ko yana da kariyan waɗansu jami'an gwamnati, shi baya taɓuwa. Wanda duk aka san yake ba su kariya ɗin, to su ma hukuncinsu irin na wancan ne.
Saboda kana ɗaure musu gindi, da ba don kariyan da kuke ba su ba, da ba su riƙa ta'addancin ba. Da ba su riƙa ta'addancin ba. Sai ka ga an kama mai laifi, sai ka ji wai an biyo ta sama an buga. Wai kai da Allah ku sake shi, ku sake shi. Wai oga ya ce a sallar haka kawai a buɗe sel a fidda mutum. Ya zamanto hatsari ga wanda suka sa aka kama shi kuma. Zamanto hatsari. Ko ya ƙara aikata wata aika aikar ninkin abin da da ya yi aka kama shi, kafin a sake kama shi ɗin. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Kwanaki, in ba ƙarya ba ne, irin na social media, na ga an nuno wani Wadume ɗin nan ko menene, wani da a Taraba ne ko a wanda ya kashe sojoji da 'yan sanda ne, aka kama shi a lokacin SARS ne ko me, na ga an sake shi har an yi hoto da shi. Haka. Za ka mutum nawa, mutum nawa ya kashe, kuma jami'an tsaro ne, amma abun ya tafi a haka. Kwanaki na ga har an yi hoto an sako shi. Na? To har an mai walima da fati. Eh wallahi. Eh, ka duba yadda duniya ta tashi. Wanda za suka je kama shi ɗin jami'an tsaron, ina jin wataƙila har wasu sun rasa ransu ma wajen harbe-harbe. Ga wani Evans, riƙaƙƙen ɗan fashi a Lagos da aka kama shi. To za ka ga garin kama su jami'an tsaro har su rasa rayukansu, kuma at the end ɗin kuma a zo a sake su, kuma ka ga sun yi an musu fati. To ta ya za a jami'in tsaro ya samu ƙwarin gwiwa? Wani ma in bai ma yadda uniform ɗin ba ya ce ya ishe shi, gara ma ya koma sana'a.
Wanda ya kama Evans ba aikin shi ta ce.
Na?
Shi da ya kama, wanda ya kama Evans.
Eh.
Aikin shi ta ce.
To, gashi nan shi ma, Allah rufa mana asiri. Ko alkali gashi an kama mai laifi zai hukunta shi yanzu yanzu. Yana karanta dokoki a turo daga sama. Ko ƙadi ko grand ƙadi ko wane ne can sama ya turo a sake shi. In ka ja kuma a kai ka wani ƙauye, a maka transfer wani ƙauyen da mashin da ƙyar yake shiga. A kai ka can a ce an maka transfer kawai. A yi wa abokanai na haka da na sani, muka yi Madina da suka dawo suka zaɓi aikin alƙalanci. Na sani duka. Haka za ka tar. Allah Ubangiji da ya rufa mana asiri. To, wannan inda muke faɗa yanzu a shari'ar musulunci ne. Shari'ar musulunci. Mai ba wa 'yan ta'adda da ɓarayi da 'yan fashi, mai ɗaure musu gindi, hukuncinsu ɗaya. Aw alima annahu khabirun bihi wa huwa la yukhbiru makanahu. Ko mutumin da aka san yana da cikakken bayanan inda wannan ɗin ke ɓuya da inda yake, garin da yake da gidan da yake, amma ya ƙi ya ba da labarin. To shi ma ana hukunta shi sosai, a ɗaure shi a prison, a kulle shi sai ran da ya nuna. Ya ce to yanzu zai faɗa don jiki ya ji jiki. Fa amma in imtana'a min al-ikhbari wal ihdari, idan mutum ya ƙi ba da labarin mutum, ko wal ihdari, ya ƙi ya kawo dukiyan shi wancan da ake tuhuma, li'alla ya ta'adda alaihi talibu aw yazlimahu, saboda kar wancan ɗin ya masa ta'addanci. To shi ma wannan wata matsala ce mai zaman kanta. Ka ba da labarin inda mutum yake, sannan a je a ce masa kuma kai ka faɗa. Yawanci abin da yake faruwa kenan. Ko ka je ka nuna dukiyan da aka sace ga inda aka ɓoye ta, sannan kuma waɗanda aka gaya wa ɗin su je su ce ma wannan ɗin wani ne ya faɗa mana. To, idan mutum ya ga lallai ba za a riƙe masa amana ba, Ta a sake wannan ɗin, to ya zamanto barazana ga wannan ya halaka shi. To idan ya ƙi faɗa bai yi laifi ba, bai yi laifi ba. Domin wannan abun shine ke faruwa a yanzu. Kana kai report gun 'yan sanda, kafin ka fita sai a bugo ma waya a ce to ga abin da ka je ka faɗa, ka faɗa, ka faɗa, ka rubuta, ka rubuta da suwa ne ka je ka zauna. To sai ka yi mamaki, a ofishin DPO kuma ka zauna ka yi bayanin nan. To sai ka ji abu ya fito ƙarara. An sha kashe mutane da yawa saboda cin wannan amanar. Ta kashe mutane da yawa. Li'alla ya atadiya, amma idan mutum ya ƙi inimtana aminal ikhbari, ya ƙi ya ba da labarin, wal ihdari, ya ƙi ya kawo wannan dukiyan, li'alla ya ta'adda alaihi talibu aw yazlimahu, fa hadha muhsinun. Wannan ya kyauta wa kanshi. In na gaya muku ma za ku faɗa mai, in na nuna muku inda yake ma za ku ce ni ne, in na je na kawo dukiyan ma inda aka ɓoye ta na nuna muku za ku ce ni ne, za ku faɗa mai. To sai mutum ya ƙi ya faɗa don ya kare ransa da mutuncinsa daga cutarwa ko halaka. To wannan muhsinun, ya kyauta wa kanshi. Domin Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahlukati, kada ku yadda ku jefa kawunanku ga halaka, kada ku yadda ku jefa kanku ga halaka. Ko kuma su mutanen da suka zo ɗin da aka turo a nuna dukiyar da wancan ya sace, kasan inda take, kai ma ka san in ka nuna su kansu ba za su isar da dukiyar ba, ba za su isar da ita ga waɗancan da aka zalunta ba, su ma a aljihu za su sa ta. Ka ƙyale su, dukansu ɗaya ne. Ɓarawo ne ya yi ma ɓarawo fasin kawai, fasin fasin aka yi, duk wannan ɓata lokaci ne. Haka za ka tara. Wal wajibu, afwan, wa kathiran ma yashtabihu ahaduhuma bil akhar wa yajtami'u shubhatun wa shahawatun. To da yawa za ka ga abubuwan akwai rikitarwa a tsakani, wancan da ya ta'addancin ya ƙwace da waɗanda aka turo su suma su kamo shi su kawo shi ga hukunci, su ma in an ba su wani abu za su yi gaba. To kar ma ka nuna inda yake, don an yi ba a yi ba. Ko ga dukiyar inda aka ɓoye ta ka sani, su waɗannan jami'an da suka zo ka nuna don a kawo dukiyan asali a mayarwa ga masu ita, su ma a aljihu za su sa ta, ka bari. Duk an yi irin wannan shanun da aka kama da a Birnin Gwari, aka tara su nan wajen wani a makarantar forestry din na forest nan inda ake hanyar airport. Eh, na aka tara shanun da yawa, aka sa jami'an tsaro su zagaye shanu, akan kowa a gayyato shi wanda aka sace wa shanu, kowa a gayyato shi ya zo ya duba shanun. Ba su daɗe ba duk sun rarraba su, jami'an duk sun sayar, duk sun sai da su, duk sun sai da su. Ko kuma in ka je sai a yi cinikinsu kuma da kai, wallahi azim. Ko waɗansu fulan da suke gefe-gefen duk sun yi ta zuwa nan suna faɗa, ku bar wa Allah kawai. Wani ma da ya je nan ya samu a tirken waɗansu mahauta da suke sai da nama, ga shanun a nan, wa ya sayar muku? Aka yi ta bi aka ɗauko jami'ai, ga shanunmu mun gane ya ne. Shi ma da yake daga can suka sai a arha, a arha, da a kama wannan yau a yanka a sayar, nama mayanka menene a sayar, ga sunan. Mutum yana ganin haƙƙin shi bai isa ya je kusa da shi ba, wallahi azim. To haka, to me na wahala ka je wai ka je nunawa, ka san hannu wani azzalimin zai fada. Haka fa abubuwa. Kuma a ce wai ana so a ji daɗi a ƙasa, a samu walwala. To shi yasa irin waɗannan azzalumin sai Allah ya kawo waɗansu tsirarun yara ƙanana su yi ta ba su wuta a daji, ta ba su wuta.
Allah ce mukan ɗora duk azzalimi, mukan ɗora masa waɗansu azzaliman su riƙa gana musu. Kazalika nuwalli ba'da zalimina ala ba'din, haka muke ɗora waɗansu azzaliman kan waɗansu. Yanzu misali, idan aka kama mutum azzalimi ne yana sai da ƙwaya da su wiwi da su menene, to su ma waɗanda aka sa su kama, in suka kama guda 10, to sai a rasa bakwai. Su ma sun kau da shi, su ma sun abin nan, haka abin nan ɗin yake. Su ma ya kaga sun yi kwana da wani. Idan ka ci dukiyan jama'a, ka tura jami'ai su kamo, suka kamo daloli, su ma su yi kwana da waɗansu. Haka kai ka yi zalunci, to shi kuma ya zo da uniform, shi ma ya nuna maka fawa, ya ƙwace, shi ma ya sa wani abu aljihu. Azzalimi shi ma ya hau kan wani azzalimi. Haka al'amura suke tafiya. To wallahi azim, waɗansu abubuwan da ake yi, ruwan saman nan da ake samu ma a gode wa Allah. Wallahi azim, ruwan saman nan da ake samu a gode wa Allah ma kawai, har ma a ce an shuka ta fito. Allah. Amma irin masu yin wannan ƙasa su daga sama har ƙasa, ba abin da ba a yi, ta'annutin da ba a yi. Amma kuma ana so a ci abinci a arha cikin sauƙi a ƙoshi. Amma shi kuma ya danne wa wani haƙƙinsa, gidan shi ana jin yunwa, ya ƙiya ba shi haƙƙin shi. Wani duk abin da ya mallaka da iyalansa, abin da yake ciyar da iyalansa ake korewa gaba ɗaya, ɗauki a ɗauki. Kaga mutum ya wayi gari, iyalai masu ci a ƙarƙashin shi sama da mutum 20, ya wayi gari cikin awowi an kore komai, an raba shi da shi. Allah, musulmi yana da ƙarfin ma imani. Da kafiri ne, rataye kan shi zai riƙa yi. Allah, haka za ka ga ake yi. Allah Ubangiji ya kyauta. Babban abu dai mutum ya rayu shi ya zamanto ba shi ya yi ma wani ba, kuma ya roƙi Allah ya tsare shi daga irin waɗannan 'yan ta'adda azzalimai, ya kare shi, ya sanya katanga tsakanin shi. Amma kyan rayuwar mutum ya yi iya iyawarsa ya zamanto ba shi ya yi ba, dai shi aka yi wa, ko kuma ta roƙon Allah ya kare shi. A duniyan nan mutumin da ya tsabtace kanshi daga irin wannan, ya fita ƙalau a irin wannan zamanin, to wallahi ya gode wa Allah, ya gode wa Allah. Wa yajtami'u fihi shubhatun wa shahawa, sai kaga shubuha da sha'awa take damun mutane. Ma'aikacin gwamnati ne ko jami'in tsaro ne, in ya ga kuɗi masu ɗimbi sai ce, to waɗannan kuɗin da za a haɗa albashina na shekara 35 da zai yi ritaya, to waɗannan kuɗin sun ninninka su. Sai shaiɗan ya nuna mai ya ɗiba kawai, ya riƙe su kawai. Ko ritaya ya yi dai, wannan kuɗin dai ko da yana aikin ba zai same su ba. To yi shaiɗan ya zayyana masa wannan, ya zayyana masa wannan. Akwai ni babban soja, general ne, commanding officer ne a ina, ko Zamfara ne ko Katsina ko ne, ya sato miliyoyin kuɗi ya ba ma yaran shi su kai masa Abuja ko Lagos, za a kai masa can. Su ma da suka zo daidai Jaji, suka sa wa ɗan uwan shi wannan sojan bindiga, suka ce ya fita. Suka wawure kuɗin gaba ɗaya, suka yadda motocin Hilux ɗin a nan na soja. Daga ranar sun tuɓe uniform suka yi gaba. Nan Jaji aka yi shi, ni na manta daga Sokoto ne. Yawa yawa. Kuma aka kai shi ana court martial ɗin shi ɗin na yanke jiki zai faɗi, wai bai da lafiya. Shi ma daga nan ya tafi. Ya yi zalunci, su ma waɗansu su ma sun kwashe sun tafi. Ya rasa aikin shi, iyalai da 'ya'ya da surukai suna gani ga oga da zaki ne, general general, he ga shi ya yanke jiki ya faɗi a gaban 'yan adam. Ba a je lahi inda za a yi shari'an, ga wutan jahannama nan take ba.
Nan take ga wutan jahannama. Mai irin wannan? To sha'awa, son abu, son abu. Wani sa'i mutum yana shekara 60 da wani abu, ga wani abun duniya ya shige shi wanda bai shige shi yana matashi ba. Irin abun bai zo mai yana matashi, domin matashi shine ke cikin ganiyar samartakan shi, shine zai yi wannan abun a ce ya haska ya burge. Amma mutum ya kai shekara 60, 65, 67, he ka ga wani abu na yarantan da bai taɓa yin shi ba yanzu ya shige shi. Garin son sai an yi wannan ɗin kaga an dangwalo irin wannan abin. Sai kaga mutum ƙarshen shekarun shi kuma ya cika a datti, ya ƙarasa shekarun shi a dattijon banzan da ba a ganin ƙiman shi. Haka a sha'awa take zuwa wa mutum, sha'awa take zuwa ma mutum da wata shubuha. Shubuhar ita ce wanda shaidan zai jefa mutum kai. Nan kuɗi in ka same su fa ka warke da gratuitinka da waɗansu menene da za a biya ka, fensho da menene da albashinka da za a tattara, ba za su ma kamo wannan kuɗin ba. Ba kawai ka huta. To haka za ka ji. To wani sa'i sai shaiɗan ya nuna maka ai kuɗin gwamnati ne. To idan aka ce kuɗin gwamnati, ba wai fa na shugaban ƙasa ba ne ka ɗauka, duk wani ɗan Najeriya ne. In wani ya yafe ma, wani bai yafe ba. Duk inda mutum zai sace kuɗin gwamnati, wai wani ya fito ya ce je ka na yafe maka, shugaba ya sake shi ko an ya, to sauran jama'a ai ba su abu su waye gwamnati? Mutum ne shi kaɗai? Al'umma ne suka haɗu, su suka haɗu suka yi forming shi gwamnati ɗin. Shi yasa za ka ga wani in ana zanga-zanga ya ƙona titin na wai saboda gwamna ya ji haushi. Titin shi ne fa. Shi gwamnan ran da ya gama tenuwan shi ma ya bar ma garin. Tsakanin shi da garin ku sai dai ya sauka airport, amma kai ka ƙona nan, ka fasa falwaya da take haska muku abin nan, ka je ka ƙona abubuwa haka. Ai naku ne, ai naku ne. Shi gwamna in ya ga dama ba zai sake bin, ba zai ma bi titin ba. Akwai titin da bai ma taɓa shiga ba, shi dai ya bayar an yi kawai, an kawo masa report. Amma ya ga mutane sun ƙona, mun fasa asibitin nan wallahi, mun fasa gidan saman nan. Gwamna ne ke wuni a cikin gidan sama ko naku ne? Mentality. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To bari mu tsaya nan. Wal wajibu, abin da ke wajibi, tamyizul haqqi min al batil, mutum yayi ƙoƙari ya riƙa bambance abin da ke gaskiya daga ƙarya, abin da ke gaskiya daga ɓarna. Wa hadha yaqa'u kathiran fi ru'asa'i, ku duba wannan da yawa yakan faru da shugabanni, min ahlil badiya, musamman ma irin shugabanni na ƙauyuka. In ka ji an faɗi haka, irin su dagatai, masu anguwa, sarakuna, can hakima irin na ƙauyuka. Malam ya ce galiban irin wannan zaluncin yakan faru da irin waɗannan. A ci gonan mutum, a ci filin mutum, kaga mutum bai isa ya yi magana ba, a ce uban ƙasa ne, an ƙwace, an tada wani. Uban ƙasa ne ya turo kawai a daminan nan, ce duk a nome wajena. Suka ya yi tsit. Haka za ka samu. Wal hadirati, haka nan ma na gari su ma. To idza stajaza bihim mustajirun, idan mutum ya je neman gudunma a wajensu, aw kana bainahuma qarabatun aw sadaqatun, ko kuma akwai dangantaka ko abokantaka a tsakani, sai a hana hukunta wannan mutumin. Fa innahum yarawna alhamiyata aljahiliyata, sai kaga wani sa'i an yi amfani da ɓangaranci ko ƙabilanci, ko wane nawa ne, wane ai sun yi primary school da gwamna da shugaba, tare suka gama, tare suka yi secondary, tare tun suna yara. To idan wannan ya laifi aka taɓa shi, gwamna in ya gani, he wannan abun ya taso masa, classmate ɗina, kaza ɗina, ya kaga an ba shi wani office ko bai iya ba, bai cancanta ba, Sai a kalli wancan dangantaka, sadaka, ko wannan ɗan garinmu ne ko ɗan ƙabilanmu ne. Wal izzatu bil ithmi, kaga mutum yana jin wata izza sakamakon wani irin sabo da yake yi, ana ziga shi, mai takalmin ƙarfe ba ya taka kowa, sai kaga kai shi kuma wannan abun yana ziga shi. Wasum'ati, da son aji, indal aubashi, gun mutane wawaye, annahum yansuruna, wasu kuma su ga suna taimaka masa. Sai kaga wani har yana roƙo, yana bin kafa, wai don Allah, don Allah a taimaka masa ya zamanto cikin masu tsaron shugaba wani, zamanto cikin odilan wani. Ana ta kama kafa, ana ta kama kafa, don Allah a taimaka zamanto odilan wani, zamanto odilan wanci, zamanto odile, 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 kuma zamanto cikin convoy ɗin shi, convoy. Haka za ka ji a yi ta dukan jama'a, an tare hanya. Yawwa, mota tana cikin gudu a dira, wani ya zamanto ajalinsa. Wani sai ta fara gudu wai za a ɗane, ana ta hayaniya abu nan convoy. Ba a tsayawa traffic, ba a tsayawa mutane, ba a dakatawa, an wuce. Wa yahmunahu, suna tsare shi, in kana zaliman mubtilan, azzalimi maɓarnaci, alal muhiqqil mazlumi, akan wanda mai haƙƙi da aka zalunta. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To ina ganin za mu tsaya a wannan sakin layi na ƙarshen wannan shafin 200. Na'am. Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah tsare mu, ‘yan uwanmu da suke cikin wannan system, Allah tsare mana su. Duk wani musulmi Allah sa ya gyara kafin ranar gamuwan shi da Allah subhanahu wata'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala biya mana bukatunmu na alkhairi. Muna tawassuli da wannan zaman, Allah Ubangiji ya ji ƴan iyayenmu da magabatanmu gaba ɗaya, ‘ya'ya da zuriya, Allah Ubangiji ya musu albarka. Allah Ubangiji ya tsare mana ƙasanmu, Allah daidaita mana al'amuranmu, Allah sauko mana da abin da ya tsananta, Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.